Malaman manyan makarantu na jihar Katsina sun zaɓi Dr. Dikko Umar Radda a matsayin wanda za su goya ma baya a zaɓen gwamna na shekara ta 2023. A ranar Juma'a 28 ga watan 10 na shekarar 2022, ƙungiyoyin malaman manyan makarantun na jihar Katsina suka gudanar da taron haɗewa wuri guda a matsayin ƙungiya ɗaya tilo mai suna Coalition of Academics for Katsina State Development. Bayan haɗewar ƙungiyoyin a matsayin ƙungiya ɗaya tilo, sun bayyana Dr. Dikko Umar Radda a matsayin wanda za su goya ma baya ya zama gwamnan jihar Katsina a zaɓen shekara ta 2023 da yardar Allah, ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Da yake ma Mobile Media Crew ƙarin bayani jim kaɗan bayan da suka bayyana matsayarsu, shugaban gamayyar ƙungiyoyin malaman manyan makarantun na jihar Katsina, Dr. Nura Abdullahi Baraya, ya bayyana cewa.
Ni ne interim chairman na Coalition of Academics for Katsina State. A yau mun haɗu domin mu deliberating, mu tattauna akan mu cimma matsaya ta yadda za a yi academicians su fito su ba Dr. Dikko Radda support yadda za a yi a achieving 2023 election. So duba da different groups waɗanda suka fito domin a yi wannan tafiya, sai muga cewa to, the best thing wanda ya kamata a yi, ya kamata ce mu harmonizing waɗannan kungiyoyi da mun fitar da structure guda ɗaya. Nan duk tafiyar da aka ce an yi ta in different form, za ga ce akwai matsaloli, amma idan aka samu unity a cikin tafiyar, to za a cimma ko kuma za a kai ga gacin da ake so a kai. So shi yasa muka inviting members representative from different tertiary institutions, in which each and every tertiary institution wanda ke Katsina akwai representation ana. Mun zauna mun yi deliberate, muka ce to, what we are supposed to do now shine mu duba mu ga wannan ƙungiya wani suna ya kamata a sa mata so that they taking all the academicians wanda ke Katsina. Sai members suka deliberating, aka yi proposing different names. Out of the names din, sai muka yi deciding, muka yi coming da one single name, which is Coalition of Academics for Katsina State Development. Members kai agreeing wannan ƙungiya ita za ta jagoranci dukkan academicians na Katsina da wanda suke outside Katsina. Akan wannan ƙungiya za mu aiki, dukkan wani abu wanda ya shafi ci gaban Katsina, wannan ƙungiyar za ta jagorance shi when it comes for academics. Then a nan take yanke kuma sai aka ce to, ai bai yiwuwa a yi tafiya da mutane ba tare da an sa jagoranci ba. So from there sai aka ce me ya kamata a yi? A yi nominating, a yi adopting to caretakers. Out of caretakers ɗin da aka sa, sai aka identifying chairman wanda aka ba Nuru Abdullahi daga Hassan Usman Katsina Polytechnic. Then sai kuma aka ce to, ya kamata a come out with vice chairman. Vice chairman akwai Dr. Shamsu Bello daga Usman Umar Musa Yar'adua University. Then we also have secretary Dr. Jamil Abdulsalam, shine wanda ya fito daga UMYU. Then we also have Sani Abdulaziz wanda shine organizing secretary. Then Dr. Sani Suleiman daga Hassan Usman Katsina Polytechnic. So bacin an cimma wannan matsaya, sai kuma members suka deciding, suka ce to, ya kamata a ce an samu representation daga different academic institution wanda ke da kai a Katsina. Exactly, dama farkon shi meeting din, genesis na meeting din, dama tafiya gwagware ce, simply because of mun yi tsaya mun yi tunani cewa to, mu as an academician, we have a role to play when it comes for politics. Bai yiwuwa a ce ana tafiya siyasa mu koma gefe ɗaya mun zama amshin shata, sai dai mu zauna cikin class ko kuma mu zauna a different offices na muna labarin siyasa kaza kaza, muna making analysis. Ya kamata in mun yi making analysis at our own level, a classes ko kuma a different offices ko a irin majalisun da muke zama na unguwanninmu, ya kamata ce mun fita abin into action. Sai muka ce to, ya kamata mu duba mu ga cikin 'yan takarkarin da ke da kwai wane ya fi nauyi. Sai muka tsaya muka ɗora su akan mizani, akan faifai na aunawa, sai mu ga cewa to, mu dai in dai har za mu yi tafiya, we agree mu ɗauki Dr. Umar Radda. Reasons shine na farko dai ilimin shi. Shi in aka ce mutum ilimi, to ya fa sha bamban da wanda bai da ilimi. Dalili kuwa, shi mai ilimi duk lokacin da yake magana, to ilimin ke saukowa, sai ga yana magana ta hankali wadda za ta taimaki mutane, wanda kuma za ta kawo ci gaba akan al'umma. Wannan abun muna da yaƙini akan Dr. Umar Radda. Reasons shine, another reason shine Dr. Umar Radda mun san cewa muna da kyakkyawan zato. I said kyakkyawan zato without any iota of doubt. Ba mu da wani yaƙini, mun san cewa insha Allah, in har Allah ba shi iko ya ci gwamna, to in Allah ya yarda zai kawo transformation akan economy na Katsina, wanda kuma shine abin da kowa yake buƙata, shine abin da kowa yake hasashe a kan shi. Zai yafo muna da wannan yaƙinin kan shi, shi yasa muka hito wholeheartedly.
I mean cewa mun fito gaba gadi, mun fito openly, za mu mai aiki duk irin gudunmuwar da ya kamata mu bada at our own level. Wallahi mun yi alƙawari za mu bashi. Wannan shine gaskiyar magana. Mun yi alƙawari, mun fito, mun gaya ma members, mun ce members ɗinmu, they have independent mind. Duk wanda ya zo cikin wannan tafiya, shi ya kawo kanshi. Kuma in ka tambaye shi me yasa ya zo, zai faɗi ma reasons ɗin shi wanda zai kare kanshi. So gaskiya members ɗinmu suna da independent mind, ba wani ya kawo wani ba. Duk wanda ka gani cikin wannan tafiya, shi on his own ya deciding, ya duba ya gani, ya je yana son yayi, ya kawo kanshi. So ba tilasti a cikin tafiya, ba kuma eye service, saboda academicians ba sa eye service. Wannan shine da gaske.
Shi ma da yake bayyana ma Mobile Media Crew makasudin taron, wakilin ɗan takarar gwamnan Alhaji Lawal Zubairu ya ce makasudin wannan taro malaman manyan makarantu na jihar Katsina ne suka taru suka yi ƙungiya guda ɗaya akan manufarsu ta zaɓen Dr. Dikko Umar Radda.
Kungiyoyi ne sama da kusan guda biyar wanda suke da shi daban-daban, sai kuma makarantu guda 14. Dukkan wata babban makaranta, in ka ɗauki university, polytechnic, colleges of education da health institutions ɗinmu duka, su ne suka haɗu nan gurin, suke da tunani iri ɗaya na cewa za su taimaki Dr. Dikko Umar Radda a kan maganar takarar shi ta gwamna a jihar Katsina. Kaji makasudin wannan taro shine muka haɗu yanzu muka dama akwai su daban-daban, sai a bisa shawarar shi sai ce yana son a zo a yi maida su su zama ƙwaya ɗaya, su zama ƙwaya ɗaya. Shine kai an samu Coalition of Academic of Katsina State Development, Coalition of Academic Development of Katsina State. Da kaji coalition, kungiyoyi ne suka haɗu, aka haɗu aka hiddo ƙwaya ɗaya. To yanzu da ƙwaya ɗaya za a yi. Da muna da su guda biyar, suna zuwa daban-daban daban-daban daban. To amma yanzu sai muka haɗu muka ce bari mu yi ƙwaya ɗaya, sai mu tunkare shi da ƙwaya ɗaya, wanda a lokaci za mu sanya wanda zai zauna da su baki ɗaya, su san shi, ya san su. Dukkan membobinsu daga wa'annan makarantu za su zo su goya mashi baya. Sannan kuma za mu haɗu da waɗanda su kuma 'yan non-academics ne, non-academic, waɗanda ba malamai ba ne masu koyarwa, a ma'aikata ne a cikin makarantai, su ma za mu yi masu irin wannan haɗuwa insha Allah rabbi.
Shugabannin ƙungiyar sun haɗa da Dr. Nura Abdullahi Baraya daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, sai mataimakin shugaban ƙungiyar Dr. Shamsu Bello Ƙofar Bai daga Jami'ar Umaru Musa, sai sakataren ƙungiyar Dr. Jamilu Abdulsalam Charanci daga Jami'ar Umaru Musa, sai sakataren tsare-tsare Dr. Sani Abdulaziz daga Makarantar Koyon Aikin Malanta ta Gwamnatin Tarayya da ke Katsina, wadda aka fi sani da FCE. Jami'in hulɗa da jama'a Dr. Sani Suleiman Isa Mai Aduwa daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina. Haka zalika an samu wakilcin daga sauran manyan makarantu irin su Legal Studies Daura, Barista Abbas Sada Abdullahi, sai Isa Kaita College of Education Dutsen Ma, Dr. Ibrahim Musa Gani. Daga makarantun wajen jihar Katsina, Dr. Muktar Alkasim, Cibiyar Nazarin Koyon Na'ura Mai Ƙwaƙwalwa da Ƙirƙire-ƙirƙiren Zamani da ke Katsina, Dr. Jamilu Jibrin, Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen Ma, Dr. Abdullahi Tsagem, sai Jami'ar Alƙalam, Dr. Hamza Aliyu Galadanci, sai Dr. Zainab Isa daga Jami'ar Umaru Musa, sai Dr. Sama'ila Adamu Dangi daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, Dr. Ahmad Ibrahim Safana daga Kwalejin Ilimi ta Gwamnatin Tarayya wato FCE da ke Katsina. Ƙungiyoyin malaman da suka haɗe sun haɗa da Academic Democratic Front, Academic Alliance Group, Coalition of Academic for Tertiary Institution in Katsina State, Coalition of Academic for Dikko Radda 2023. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.